Yawwa, to kamar dai yadda kuka sani, a kullum a kowane lokaci dai ni ne naku, sunana sai na faɗa, Magaji Barista Gogoro Oluwalin.
Allah dai ya raba mu da mugayen mutane azzalumai.
Wannan yaro da kake gani, ba na son shi a gidan nan.
To Alhaji, kai da kake cewa baka son gani na, kuɗin nan na samu fa zan dawo maka da kayanka. Wai tsaya ma, gabaki ɗaya nawa na satan maka?
Na kiyasta a lissafi na ya kai naira miliyan 70.
To shikenan, kada ka damu Alhaji, in dai ni ne sunana sai na faɗa, Magaji Barista Gogoro Oluwalim, to zan dawo maka da kuɗinka.
Yawwa.
A'a, Mr. Mai gida Adam Zango, ashe kana nan, to ya ake ciki ne?
Ka san haɗarin da ke cikin cin amana ta kuwa?
To kai ma ai ka ci amana ta, kuɗin alhajin da aka sato duka ba kai ka tafi da rabi ba, ni ma ai dole in ci amanan ka. Kada ka manta fa, sunana sai na faɗa, Magaji Barista Gogoro Oluwalim.
Ba a san inda ka sa gaba ba, kai ba ɗan tsibbu ba, kai ba boka ba, kai ba wani malami sahihi ba.
Kai ba ɗan katalkan ba.
A'a, ba ɗan katalƙab ba, ka ce ɗan kalangu ne ma ni.
Wato ittaqillah.
A kara makalla Malam Zaidu, zan yi ita illaha, amma kafin nan so nike nema na ji na cika aljihuna da kuɗi dam.
Kamata yayi ka tsaya inda Allah ya tsaye da kai.
Eh wallahi, kuma haka ne fa, gwara ka tsaya inda Allah ya tsayar da kai, saboda ita rayuwar nan in kai roshin fa sai a hankali. Kai, amma fa gaskiya.
Kada Allah gafara ta mana baki.
Sha sha sha.
To assalamu alaikum maza da mata, yara da manya, bayan takaitaccen shan dariya tare da fatan kowa yana lafiya, ina ƙara yi ma kowa fatan alkhairi. To ba tare da ɓata lokaci ba dai, kowa ya samu guri ya zauna.
A tsaye ma nake.
A'a ciyaman, da dai ka samu guri ka zauna, saboda yau za mu bayani ne akan sabon application ɗinmu mai suna Jafar Data Sub.
Da gaske kake yi?
Ƙwarai kuwa, da gaske nike. Wannan sabon kamfaninmu ne mai suna Jafar Data Sub. Kamfani ne wanda muke sayar da data akan farashi mai sauƙi yanda kowa zai ji daɗi zai gyagije. To da farko dai muna sai da datan MTN, Glo, Airtel, na Mobile, kowane network, kuma duka muna sai da su ne akan farashi mai sauƙi yanda kowa zai iya siya.
Insha Allah.
Kuma ba iya data kaɗai ba fa, akwai item recharge, akwai cable TV subscription, akwai electricity bill payment.
Kwarai kuwa.
Duka za ku samu wa'annan abubuwan ne idan kuka kulla alaka da wannan kamfanin namu mai suna Jafar Data Sub.
To abu na biyu.
Shi dai wannan kamfani babban kamfani ne, matasa za su iya samun aikin yi a wannan kamfanin namu mai suna Jafar Data Sub, musamman 'yan arewa.
Kwarai kuwa.
Shin ina masu buƙatar shiga harkan sai da data da kati da duk wani abin da ya shafi sub? To ku kulla alaka da wannan kamfanin namu mai suna Jafar Data Sub.
A insha Allah haka ma za a yi.
Za ku iya saran data a wannan kamfanin namu, za a baku akan farashi mai sauƙi, ku kuma za ku dinga saidawa domin business ɗinku. Duk riban da kuka samu naku ne.
Na yadda da abin da ake gaya mu.
Ba kai kaɗai ba ma, kowa ya kamata ya yarda da wannan, saboda Jafar Data Sub kamfani ne wanda inda muka kulla alaka da shi, kamar da yadda na gaya muku, kowa zai ji daɗi.
Insha Allah.
Don haka dai ba tare da ɓata lokaci ba, za ku iya zuwa Google Play Store ku yi searching ɗin Jafar, sai ku ba da space ku rubuta Data Sub, za ku ga wannan application ɗin. Wannan shine hoton application ɗin. Ku yi downloading, ku yi register domin ku fara amfani da shi.
Azima ta gaya min komai.
Sannan hanya mafi sauƙi ma, a yanzu nan da kuke kallon bidiyon nan, ku shiga comment section ko kuma description, zan ajiye muku link ɗin application ɗin direct, kawai ku danna zai kai ku Google Play Store, ku yi downloading, ku yi register domin ku fara morewa.
Na rantsi da Allah ba sai na rantsi maka ba.
Ba iya nan kaɗai ba fa, akwai website na kamfanin namu mai suna Jafar Data Sub, shi ma zan ajiye muku link ɗin a comment section ko kuma a description, ku duba za ku gani.
Ok, na gani a wayata.
Don haka dai daga yau idan kuna buƙatar siyan data ko kati da duk wani abin da ya shafi sub, to kawai ku zo wannan kamfanin namu mai suna Jafar Data Sub.
Salamu alaikum. Kai, na gode. Na gode. Ai yanzu na gane. Jama'a, da Allah ku fahimci wannan lamari.
Don haka dai kada wanda ya dai bari aka bashi labari, saboda datan mu na wannan kamfanin yana da kyau, yana da quality, yana da daɗin browsing. Network ɗin mu available a kullum a kowane lokaci.
Azima ta gaya min komai.
Sannan wani garaɓasa da ake samu idan ka rijista da wannan application ɗin namu, idan ka tura link ɗin a group ko wani guri, duk waɗanda suka danna suka downloading ɗin wannan application ɗin a Google Play Store suka rijista, to duk wani transaction ɗin da suka yi, to kai ma kana da commission a ciki. Kun ga riba biyu kenan.
Jama'a, da Allah ku fahimci wannan lamari.
To kamar dai na gaya muku, kada ku manta, idan kuka shiga Google Play Store za ku rubuta Jafar, sai ku bada space ku rubuta Data Sub, za ku ga wannan application ɗin. Kawai ku yi downloading, ku register, ku fara morewa. Hanya mafi sauƙi kuma, zan ajiye muku link ɗin application ɗin a description ko kuma a comment section, ku duba za ku gani.
To.
Domin neman ƙarin bayani kuma gurin siyan data ko kati da duk wani abin da ya shafi sub, to wannan ita ce nambar wayar mu ta WhatsApp, za ku iya yi mana magana.
To.
Don haka dai ina ƙara gaya muku da tuna muku, kada wanda ya bari aka bar shi a baya a bashi labari, sai kun zo mu haɗu da ku kawai a Jafar Data Sub.